ومن والاه، أما بعد. Darasi mu na 19 cikin karatun littafin Mustalahul Hadith na Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin rahimahullah. A nuskar da ke gabanmu, shahi na 26, alaci aljarhu wa ta'dil. Za a yi magana kan abin da ya shahi aljarhu wa ta'dil. Idan aka ce aljarhu wa ta'dil, aljarh shine sukar mutum, fallasa mutum. At-ta'dil shine siffanta mutum da adalci. Shi yasa waɗansu suke cewa aljarhu wa ta'dil ɗan yabo da fallasa ke. Jarh din shine fallasawa, at-ta'dil din shine yabo. Malai ce ta'rifu, za mu zo mu ji mas'ala ta farko ce aljarhu. Za ya fara magana kan jarhi kayan yi magana kan ta'dili. Jarhin za a tattauna ta'rifu, me ake kira da aljarh, sannan aqsamu, jarhu din gida nawa ya rabu, sannan maratibuhu, matakan shi, mafi muni, sannan mai bi mai, sannan mai bi mai, sannan sai shurutuhu, sharuɗa na shi jarhi. Alif, malai ce aljarhu, abinda ake kira aljarh, huwa an yadhkura rawi ko an yuzkara rawi, shine a ambaci maruwaici bima yujibu radda hadithi, da abinda zai wajabtar da a mayar da hadithin shi. Bima yujibu radda riwayati, musiffanta ɗaya daga cikin maruwaita da abinda zai wajabta a yi watsi da riwayar shi, a ƙi karɓan shi. Huwa an yuzkara rawi, shine a ambaci maruwaici bima yujibu radda riwayatihi, da abinda zai wajabtar da a mai da riwayar shi ake karbanta. Min ithbati sifati raddin, ta ɓangaren mu tabbatar da wata siffa da ke sa a mai da hadisi. Kamar yanzu da muka ce wani fasiki, kaga nan mun siffanta shi da wata siffa ce da ke sa a mai da hadisi. Wani makaryaci ne, wani baya da harda, wani yana rikita riwayoyi. Kaga wannan duk siffa ce da ke sa kada a karɓi riwayar shi. Aw nafi sifati qabulin, ko kuma mu kore mai siffar da ke sa a karɓi hadisi, kore siffa ta karɓa. Kamar misali in ce wani ba mai gaskiya ba ne, kaga yanzu siffar wadda ke sa a karɓi hadisi ita ce gaskiya, to sai na kore mai ita. Ko in ce wani ba adili ba ne, na kore mai siffa ta adalci, wadda siffar adalcin ita ke sa a karɓi riwaya. Malai ce mislu an yuqal, kamar misali a ce huwa kazzab, ce wani makareci ne. A wannan ithbatu sifatin raddi ne. Aw fasiq, ko mu ce wani fasiki ne, kaga shi wannan ithbatu sifati raddin ne. Aw da'ifin, ko mu ce wani da'ifi ne, da'ifun, kaga wannan siffa ce ta kore, ithbatu sifati raddi ce, tabbatar da siffar da ke kore karɓar riwaya. Yace aw laysa bi thiqatin, ko mu ce wani ba amintacce ba ne, kaga wannan nafyu sifati qabul, mu ce wani laysa bi thiqatin, ba amintacce ba ne. Aw la yu'tabar, wani ba a lura da riwayar shi, dan yayi riwaya ba a lura da ita, ba abin lura bace. Aw ko mu ce la yuktabu hadithu, wani hadisi shi ko rubuta shi ba, wato maganar shi a iska take, in ya gayyata ma a banza ce, in ya rawaito hadisi ko rubuta shi ba. Kaga wannan ma kore siffa ce ta karɓar riwayar. Da haka idan aka ce aljarhu shine a soki mutum da abin da zai sa ba za a karɓi riwayar shi. Sukan ce akwai bambanci tsakanin aljarhu da aljurhu. Aljurhu fil abdan, shi jurh abin da yake samun jiki, an soki mutum sai a ce bihi jurhun, an soke shi a jiki kenan. Amma kuma aljarhu lil ma'ani, kuma abin da shi ɓangaren ma'ana ne, a ce wani makaryaci ne, Wane ba amintacce ba ne, wane fasiki ne. An fahimci wannan? Wannan shine jarhi. To jarhin nan ma ba ya shafi hadisai ba ne kadai. Kamar idan muka ce jarhu, babbar magana ce mai kwaɗi, amma nan malam yana wani magana ne game da jarhi a babin riwayar hadisi. Amma kaga misali a babin aƙida ana jarhi da ta'dili, a ce wane sunni, wane salafi, kun ga wannan duk yabon shi ne muka yi. Wane sahibu sunnati, aƙida shi muke yabo. In muka ce wane Tijjani, wane qadiri, wane mu'tazili, fulanun jahmi, fulanun ikhwani, fulanun sururi, kaga wannan duk jarhi ne a babin mai, a babin aqida. Ko mu ce fulanun hizbi, wani dan kungiyanci ne, kaga wannan duk jarhi ne a babin aqida. Haka akwai jarh wa ta'dil a babin mu'amala ta yau da kullum, a babin karɓan shaidu. Allah ya ce wa shaidu zawai adlin minkum, a karɓi shaidun mutane biyu, minkum ay minal muslimi, a mimman tardawna min ash-shuhada, daga cikin mutanen da muka yarda da su daga cikin shaidai. Ba a karɓan shaidun mutum idan ya zo ya ce muna ya ga wata, sai an yi jarh wa ta'dil, sai mun bincika musulmi ne, adili ne, yana gani ma da kyau da kwana. An fahimci wannan? Ko kuwa an zo gaban alkali, wane ya ce wane ina bin shi bashi, ya ce ƙarya ne, baya bi na bashi. Tayyib, ina shaidunka? Sai ya ce wane. Sai aka bincika shaidun nashi makaryaci ne, haka sai a yi jarhin shi, ba a karɓan maganar shi. Haka babin aure, akan yi jarhin maza, akan yi jarhin mata. Mutum ya zo ina son ya auri wance, ya zo tambayar ka shawara, to nan wajibi ne dole kai jarhuwar ta'dil, ka ce mishi wance yar unguwan nan ce, na santa mutumiyar kirki ce, tana da ɗabi'un ƙwarai, ba san da lalaci ba, tana suturce jikinta, kaza kaza kaza, siffofi wanda ka sani game da ita na ƙwarai. Abin da ka sani kuma in mummuna ne ka gai. Ko kuma wane ya zo neman aure, a wallahi ga yadda na san shi, yana da kaza da kaza da kaza da kaza. Da aka jarhuwar ta'dil ba ya shahi kadai babu riwayar hadisi, rayuwa ma ce ba za ta yi ba gaba ɗaya sai da jarhuwar ta'dil. Da haka masu gudun jarhuwar ta'dil sai dai sun san su majruhai ne dama. Kamar in ba mutumin kirki kake ba, in kai ana ciccikan mutanen maza hankalinka ba zai tashi ba. Yanzu wani shigo ne ya ce Allah ya tsine mu barawo, in ba barawo kake hankalinka ba zai tashi ba. Amma sai mutum ya ce to Allah ya tsine barawo, shi barawo shi kadai ne mai laifi. To kaga ya akwai alamar tambaya ke. Yawwa. Da haka jarhuwar ta'dil tabbatuwar shi da ijma'in malamai, babu kusa bani tsakanin malamai cewa akwai jarhuwar ta'dil a addini. Qur'ani ya tabbatar da wannan, a sunna annabi ya yi jarhuwar ta'dil, haka salaf daga cikin sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'i har zuwa yau ana jarhuwar ta'dil. Malai ce wa yanqasimul jarhu ila qismayn. Jarhi wato sukar mutum a riwayar hadisi ya kasu ne ila qismayn, gida biyu. Akwai mutlaqun, akwai muqayyad. Mutlaq wanda aka saki, kamar gaba ɗaya ne ka rusa mutuna, ka ce fulanun kazzab, wani makareci ne gaba ɗaya. Kenan duk riwayar da ya rawaito daga annabi ne aiki ko magana, daga sahabi ne aiki ko magana, tabi'i aiki ko duk abin da ya rawaito mutlaqan ba a karɓa. Saboda yanzu wannan wasfu ne mutlaq a sake, ba kai mai kaidi ba. Wa muqayyadun, akwai wanda kuma ka kayyade shi, ka ce wani in yayi riwaya daga wani to bata inganta ba, amma in ga wani yayi riwaya to ta inganta. Ka ce wani riwayar da duk yayi daga mutanen Makka ku karɓe ta, amma duk riwayar da yayi daga mutanen Sham kada ku karɓa. Kaga wannan ka kayyade ba a sake ba ne. Da haka sai ma da ce fal mutlaqu an yuzkara rawi, jarhi wanda yake sakakke shine ambaci maruwaici bil jarhi da suka biduni taqyid, ba tare da an kayyade shi da wani abu. Fa yakunu, sai ya kasance qadihan fihi, wannan sukar da kai mai, ma'ana fa yakunu sai ya zamanto qadihan fihi, ka soki wannan mutumin ne da wannan sukar da kai mishi, bi kulli halin, a cikin dukkan halayya.
Kamar yanzu irin wanda zaka yi sun ce la tahillu riwayatu anhu, bai ma halatta kai riwaya daga gare shi ba. Kaga wannan gaba ɗaya ne aka rusa shi. An fahimci wannan? Kuma wannan ko a yanzu a cikin rayuwar mu, in wani zai ce ma wani ya ce kai da Allah inda wani ne ka tasha bai zuwa tasha, magana shi ba ta zuwa tasha. Yawa an ga an ce wani magana shi zabar ma ke ce a san musu ko hagu, wai magana shi ba ta zuwa kasuwa. To irin wannan ma'ana duk abin da kawai makareci ba a lura da shi. Wannan shi ake ce ma aljarhu al-mutlaq a sake kenan. Wal muqayyad, idan aka ce jarhi wanda aka kayyade shine an yuzkara rawi, a ambaci marwaici bil jarhi da suka bin nisbati li shay'in muayyan, lura da wani abu keɓantacce. Bin nisbati li shay'in muayyan, lura da wani abu keɓantacce, min shaykhin, kamar wani malami. Kamar ya zamanto mutuma amintacce ne kuma yana da harda, amma akwai malamin da in yayi riwaya da gare shi to yana kuskure, bai hardace hadisan shi da kyau ba. To kaga sai ka ce duk abin da ya rawaito daga malamai ya inganta, amma banda riwayar shi daga wani. Au da'ifati, ko ka soki riwayar shi ta ɓangaren riwayar shi daga waɗansu mutane. Ka ce duk abin da ya rawaito da jama'ar da ba su wana ba, ko ba 'yan gari kaza, ko ba 'yan yanki kaza ba, to za a karɓa. Au nahwi zalika, ko abin da ya kama da wannan. Kamar misali, sukar riwayar shi a cikin wani halin shi da ya bambanta da wani hali. Ka cewa da duk in ya ba da hadisi da harda ba a karɓa, amma in ta littahi ya rawaito za mu karɓa, saboda yana da littahi wanda ya rubuta hadisan daidai ba kuskure. To amma in yayi balaguro ba littafi shi tare da shi, sai ya rinka ba da hadisi da kanshi. Sai ka ce duk abin da ya ba da da ka ba da harda, da haka hadisan da ya rawaito min hifzihi daga har da shi ba a karɓa, amma wanda ya rawaito min kitabihi ana karɓa. Ko misali ka ce wani duk riwayar da ya rawaito kahin ya samu ikhtilaf. Kusa akwai abin da ake cewa ikhtilaf. Ikhtilaf shi ne idan mutum ya kai wani mataki na tsuha sai ga ya rikici, yana manta ababe. To sai a ce duk riwayar da ya rawaito kahin ya samu wannan rikicewa to ana karɓanta, amma duk abin da ya rawaito bayan wannan to ya rikice, to ba a karɓa. Ko kuwa mutum ne amintacce ana karɓar riwayar shi, sai aka ba shi alƙalanci, to sai zaman to alƙalancin ya shagaltar da shi, bai da damar muraja'a. Yau wannan ya zo ya mari matar shi, wancan ya yi saki uku, wancan ya yi zihari, rigimar mutane da hayaniya, wannan ya ci dukiyar wani, wannan ya kashe wannan, kullum cikin hukunci da alƙalanci, sai zaman to har da shi ta hadisi ta zube. To sai a ce wani duk riwayar da ya yi kafin ya zama alƙali ana karɓanta, amma duk riwayar da ya bayan ya zama alƙali ba a karɓa. Shi ne auna zalika. Sai ma ce fa yakunu qadihan fihi, sai ya zamanto wannan jarhin da aka yi mai ya soke shi ne bin nisbati ila zalika shay'il muayyan, lura da wannan abun keɓantacce wanda aka soke shi a cikin shi, duna gairi, amma ban da wani shi. Kenan muka ce riwaya shi daga mutanen Makka ana karɓa, amma riwaya shi daga mutanen Hijaz ba a karɓa. Ko mu ce a karɓi riwaya shi ta ko ina banda ta Basra. To kaga duk riwayar da ba ta Basra ba za a karɓa, banda ita ta Basra ne. Sai ma ce misalin wannan qawl ibn Hajar fi at-Taqrib. Ibn Hajar magana shi da ya faɗa a cikin at-Taqrib, Taqrib at-Tahzib, kamar yadda muka taɓa bayani a baya, littafi ne mujalladi ɗaya wanda ya dace ga ɗalibin ilmul hadith ya zamanto yana da shi. Ka fara koya ma kanka sanin maruwaita da karanta Taqribut Tahzib da iya sunayensu. An fahimta? To Ibn Hajar yana faɗa a cikin littafin shi Taqribut Tahzib fi Zaid ibn al-Hubab. Zaid ibn al-Hubab ɗin nan, wa qad rawa anhu Muslim. Imam Muslim yayi riwaya da gare shi, ya ka hadisan shi. Malam sai ya ce saduqun, mutum ne mai gaskiya. Ha? Sai dai yukhti'u fi hadisi sauri, amma yana kuskure in ya rawaito hadisan sauri. Kenan kaga yanzu sai ka kasa hadisan shi gida biyu. Hadisan da ba wanda yake rawaitowa daga sauri ba, da hadisan da yake rawaitowa daga sauri. Duk abin da ya rawaito daga sauri to sai ka ja mai layi, ba za ka karɓa ba sai in wani ya taya shi.
Sai wani ya taya shi a wajen riwaya. Amma wanda duk ba hadisan shi daga Sauri ba, saduku, sai karɓa. Da haka fa yakunu da'ifan, da haka sai zamanto da'ifi ne fi hadisihi, a cikin hadisan shi da rawaito an Sauri, daga Sufyan as-Sauri, duna ghairihi, banda waɗansu malamai, banda waɗansu malaman da ba Sauri ba. To kaga wannan jarh ne wanda yake mai muqayyad, suka ce kayyadadda. In yayi riwaya daga Sauri, hadisin shi bai inganta ba. Wanda ba daga Sauri ba sun inganta. Wa qawlu sahibul khulasa, haka da maganar malam mai khulasa, shine wa al-Imam az-Zahabi a cikin littafin shi al-Khulasa, ya faɗa fi Isma'il ibn Ayyash, game da Isma'il dan Ayyash, ya ce wasaqahu Ahmadu, Imam Ahmad ya ce mutum ne amintacce, wa Ibn Ma'in, da Yahya ibn Ma'in, wal Bukhari, haka Imam al-Bukhari ya ce mutum ne amintacce, amma fi ahli Sham, in yayi riwaya daga mutanen Sham. Duk hadisin da ya rawaito daga malaman Sham, sai Imam al-Bukhari ya ce ana karɓa, hujja ce. Haka Imam Ahmad, haka Yahya ibn Ma'in. Wa da'afuhu fil Hijaziyyin, suka ce amma malaman Hijaz, abin da ya shahi Makka, Madina da makamantansu, duk in yayi riwaya daga gare su to riwaya shi da'ifiya ce. Kaga fa yakunu da'ifan fi hadithihi 'an al-hijaziyyin, da haka sai hadisin shi ya zamanto mai rauni ne in ya rawaito shi daga malaman Hijaz, duna ahli Sham, amma banda malaman Sham. Ga wannan shi ke nuna maka cewa wannan ilimi na hadisi ilimi ne wanda yake buƙatar ilimi, sai ka koyi shi. Shi yasa duk wanda ya karanci wannan ilimin ya goge ya ƙware, in ka ji mutum yana sukar hadisi zai baka tausayi, saboda ka san kwasa karan mahaukaciya ne, kamar abu ne wanda bai san shi ba, baya da fahimta game da shi, baya da ilimi game da shi. Abinda ma ya kamata in malami ya yi shi ka yabe shi, to shi malamin yi sai ga ya soke shi saboda bai sani ba. Wa mislu zalika, mala ya ce to irin haka ne idza qila, idan su malamai suka ce huwa da'ifun fi ahadith sifati masalan, sai su ce wani duk in ya rawaito hadisin da ke bayanin siffofin Allah to da'ifi, ba a karɓar hadisan shi. Amma fala yakunu da'ifan fi riwayati ghayriha, amma in ya zo yana rawaito mana hadisan tashin kiyama, hadisan azabar kabari, hadisan sallah, hadisan azumi, hadisan zakka, wanda ba su shahi babin sifata ba, to sai a karɓa. Ya malamai suke su gane wannan? Akwai abin da suke ce ma, akwai asabru, ya a tattaro hadisan mutum da riwayoyin shi gaba ɗaya, sai a lissafa ya rawaito hadisai ne guda 40 gaba ɗaya a rayuwar shi. Sai muka ga cewa duk hadisan nan nashi 40, guda 30 suna bayani ne kan sallah, azumi, hajji, zakka, kuma dukkansu ya dace da abin da malamai amintattu suke rawaitowa. To sai muka samu hadisan shi guda 10 ya rawaito su a babin siffofi, dukkansu kuma ya yi kuskure, kuma dukkansu ba daidai ba. Kaga sai su ce to wannan duk hadisin shi da ya sa ɓangaren siffofin nan guda 10 ba wanda za a karɓa, amma abin da ya shayi zakka, azumi, hajji za a karɓa. Kuma kun san ɗan adam kowa da abin da Allah ya sauke mishi. Yanzu hatta fannukan za ga akwai malamin da in dai ya zo yana magana a harkar ilimin hadisi za ka cire mai hula, amma yana tsallaka ya shiga babin aƙida to ya waɗi. An fahimci wannan? Sai ka kwaɓi kawai zai ta yi a babin aƙida, bai san ta ba. Ko kuka isko mutum ya goge a fiƙihu kamar ne, amma da ya tsoma baki a hadisi kawai sai ga ya zo ma wani jahili. To ya kamata kowa ya san kanshi. Ba dole ba ne wanda an ce ma malam duk ilimin da aka kawo ka ce zaka karanta, ba dole ba ne. In ka san kai lugha ka iya, nahwu, sarfu, balaga, in mutum ya zo ma da fiqh ce shi ko wajen malamin fiqh. Ya zo a me ake cewa a babin tafsiri ka ce shi ko wajen malamin tafsiri. In kuma fiqh ka kware, to an zo ma da lugha, an zo da aqida, baka san su sai ka ce a shi ko wajen malaman lugha, shi mu ba ake mu. Musamman yanzu a irin wannan zamanin namu wanda a karatun jami'a za ga an rarraba. Akwai 'yan usulul fiqh, akwai 'yan usulul dini, akwai 'yan tafsiri, akwai 'yan lugha, akwai 'yan kaza, akwai 'yan kaza.
To man takallama fi ghairi fanni ata bil ajaib. Duk wanda ya zo ya zauna yana magana cikin fannin da ba nashi ba, sai kaga ya kawo abin ban mamaki. To amma zaka yi samun mutumin da Allah ya mai ni'ima kamar irin Sheikh Islam, in yana magana kan tafsiri sai ka aza duk duniya ba abin da ya iya sai tafsiri. In kaga ya dawo hadisin kuma haka, in ya dawo aqida haka, in ya dawo fiqh haka, in ya dawo lugha, sai ka isko su siba wai yake cin gyaran su kuma. Eh, haka wadansu malaman suke. Kamar yanzu ka ɗauka ko a cikin malaman wannan zamani, in ka ɗauka Usaimin, Usaimin yana tafsiri sai ka ɗauka malamin tafsiri. In ya dawo fiqhu da usulul fiqh sai ka ce an zo ƙarshe. Haka in ya zo yana magana kan abin da ya shafi ilimin lugha, wani nahwu, in ya zo yana magana kan ilimin rabon gado, za ka yana da fannoni da yawa da yake magana a kansu. Amma wani malamin za ka isko sahibu fanni guda ne ya duk wanda ba shi da ya shiga to sai ka ji ya fara shi. Ko ka isko misali a da malami maruwaici ne a babin Qur'ani sai ka isko hujja ne, kamar yanzu Asim, ha, yana daga cikin kibarul qurra, amma a hadisi sai ka ji malamai na tattauna matsalar shi saboda ba fannin shi ba ne. An fahimci wannan? To malai ce da haka irin wannan ana tamyizi, da haka ko dai a harhaɗo riwayoyin mutum a yi a tattaro su a karanta a bincika, ko malamai da manya-manyan malamai da suka san riwayoyin mutumin da hadisan su cewa ne hadisan shi in ya rawaito a kaza ba a karɓa, in ya rawaito a kaza ana karɓa. To sai malam ya kawo wata faɗakarwa ya ce lakin sai dai idza kana al-maqsudu bi taqyid al-jarh daf'i da'wa tawthiqihi fi dhalika al-muqayyad lam yamna' an yakuna da'ifan fi ghayrihi. Misali, wani daga cikin malamai ya ce wani riwayar shi daga mutanen Baghdad riwaya ce ingantacciya. Kai kuma abin da ka sani mutum ne wanda yake da'ifi, amma yanzu sai kashi wani yayi da'awar cewa wane in yayi riwaya daga mutanen Baghdad riwaya shi karɓaɓɓa ce. Sai ka zo wajen wani malamin hadisi ka tambaye shi, an ce wane riwayar shi daga malaman Baghdad karɓaɓɓiya ce, sai ce ma da'ifi ne riwayar shi daga mutanen Baghdad. Yanzu ka gana akan me ka tambaye shi? Baghdad kawai. Haka ne ko ba gaba? Ba ka tambaye shi ne kan riwayoyin shi ba gaba ɗai. To kai kuma da ka tambaye shi kan Baghdad sai ya ce maka riwayoyin shi daga mutanen Baghdad da'ifiya ce. Yanzu me yasa ya ƙayyade maganar shi da mutanen Baghdad? Dan ya rusa da'awar wancan malamin da ya ce a mutanen Baghdad ana karɓar riwayar shi. Da haka ya taƙaita da mutanen Baghdad. To tun da ya taƙaita daga mutanen Baghdad, kar wani ya zo ya ce wa a tun da bai ce da mutanen Hijaz ko Sham ba, ya nuna yana karɓar riwaya shi daga waɗannan mutanen. Sai mu ce a abin da yasa ya taƙaita da mutanen Baghdad dan rosa waccan shubuha ce da aka kawo. Shi yasa Malam Uthaymeen ya ce idza lakin sai dai idza kana al-maqsudu, idan manuwar malami ta kasance bi taqyidil jarhi, ta ɓangaren ƙayyade sukar riwayar wani maruwaici, abin da yasa ya ƙayyade ta da wani hali ko wani gari ko waɗansu jama'a, daf'i da'wa tawthiqihi fi zalika al-muqayyad, yana son ya tunkuɗe wata da'awa ce da aka yi game da shi maruwaicin a cikin wannan wurin da aka ƙayyade. Kamar misali na baya, mutum da kai ka san shi da'ifi, sai wani ya ce ma in yi riwaya daga mutanen Baghdad ana karɓa, sai ka zo ka tambayi wani malami, sai ce a riwayar shi daga mutanen Baghdad da'ifi ya ce. Yanzu me yasa ya ƙayyade jarhin da mutanen Baghdad kawai? Saboda tunkuɗe da'awar wancan ce. Ba mamaki da za ka waiwayo ka ce to wai riwayoyin shi ma gaba ɗaya, ce duka su ma gaba ɗaya da'ifai ne. To in dai wani dalili yasa ya ƙayyade wani gari ko waɗansu malamai ko wani hali, to wannan lam yamna an yakuna da'ifan fi ghairihi aidan, wannan bai hana ya kasance ya zamanto da'ifi a cikin riwayar shi daga waɗansu mutanen garin ko waɗansu malaman wanda ba wanda aka ƙayyade ba da shi. An fahimci wannan gabar?
Wala Allah gaba ce mai dan wahala, shi sai na fara ba da misali kafin in kawo ta. An fahimci wannan? Ma'ana dai, in malami ya ƙayyade jarhin shi ga wani malami, to za mu kalla me yasa ya ƙayyade wannan jarhin. Idan wani dalili yasa ya ƙayyade jarhin, to ho wannan ƙayyade wanda ya a nan ba ta hana mutumin ya zamanto da'ifi a waɗansu wuraren da ba wurin da aka ƙayyade ba. Tunda me, in ya zamanto wani dalili ne yasa ya ƙayyade jarhin, to kaga yayi magana ne lura da wannan dalilin kawai, ba wai yayi hukunci ne ba na gaba ɗaya. An fahimci wannan? To sai mas'ala ta gaba. Malai ce walil jarhi maratib. Ha? Ya isa? Ya isa nan? Malamai? Tayyib. Akwai, bari mu shigar da wata mas'ala sai mu kwana. Yanzu akwai mas'ala da malamai suke tattauna, wanda da yawa ɗaliban ilimi ya kamata mu bambanta da gama garin mutane. Yanzu idan na ce mubtadi' ko na ce fihi bid'atun ko na ce majruhun, dukan su abu ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. Yanzu idan na ce wane fihi bid'atun, wane akwai bid'a tare da shi, kaga ba na ce ma shi dan bid'a ba ne, na ce ma fihi bid'atun, akwai bid'a tare da shi. Wato akwai wata bid'a ko guda ɗaya ko guda biyu ko guda uku ko guda huɗu ko guda biyar ko shida ko bakwai ko takwas ko 10 ma wanda suke tare da shi, amma shi ɗin ban hukunta cewa ɗan bid'a ba. To kaga wanda bai san wannan yaran ba sai ce kaji ya ce wani ɗan bid'a ne. An fahimta? Na ɗaya kenan. Kamar yanzu misali, malamin da zaka isko ya rayu a sunna, amma akwai waɗansu matsaloli da ya kuskure wanda ga yadda muke kyautata mai zato dalilai ne ba su bayyana gare shi ba, ko kuwa a'a wani yanayi da ya samu kan shi ne ya tasiri kan shi, wanda malamai suka ba shi uzuri a kai, sai mu ce fulanu fihi bid'a, wanda akwai bid'a tare da shi, amma shi din dan bid'a ne? La, ba dan bid'a ba. An fahimci wannan? Amma kaga idan na ce mubtadi'un, to na rusa shi ke dan bid'a ne. Ce wani dan bid'a ne, khalas. In ka ce wani dan bid'a ne, ka cire shi daga sunna ke. Yanzu ya shiga sahun wa? Sahun yan bid'a. Amma idan na zo na ce wani majruh, wani malamai sun yi jarhin shi, to kaga kalmar jarhi babbar tasha ce. Yana iya ya zamanto dan bid'a ne, yana iya ya zamanto har da shi ce ba ta da kyau, yana iya ya zamanto in ababin manhaji da aqida ne, yana iya zamantowa yana karanta da littafan da bai iya ba. Kamar yanzu misali, mutum ne muka same shi Ahlus sunna, yana karantarwa, yana da'awa ta sunna tsantsa, amma yana karantar da ilimin hadisi kuma bai iya shi ba. Sai in ce muku wane kada ku karanci ilimin hadisi da gare shi. Wannan me sunan shi? Taziri. Na tsoratar da ku ne game da shi. Amma kaga ba ta ɓangaren manhajin shi ko aƙidar, sai a ilimin da ya zauna yake karantarwa da bai iya ba. Tunda ƙa'ida ai ba a karɓan ilimi a wajen mutum sai ilimin da ka iya. To kaga yanzu ba na bid'antar da shi ba. Kai abun ya kai inda yanzu ma har raddi in kai mutane sun in kai mutum raddi sai a ɗauka kamar ka hidda shi sunna. Ba haka ba ne. Zan iya in yi ma mutum raddi, ba mamaki har a zuciya ta ma ina ganin ya yi ni zama ma Ahlus sunna. Ha? Ko ba ta yiwa? Yanzu misali, wani lokaci Imam Malik zai yi kuskure, sai ka ce wannan maganar Imam Malik kuskure ce. To a dai zahiri muka yi hukunci da kai da Imam Malik wani sunna. Ha? To kaga me? Amma yau da yake mutane galibi yaran gama garin mutane ya gallabi mutane, sai ga da ka ce wane ya yi kuskure ko ka yi mai raddi kan wata matsala, sai a ce kawai shi kenan ka hidda shi a sunna. Ba ma wai hidda ka wani lokaci ma sai a ce ka kafirtar da shi.
Kai wani ai ka hartar da mutane yake. Wai saboda wai yayin wani malamin su raddi. To kaga waɗannan mustalahat ne na shari'a wanda ya kamata a ce mutum ya san su. Tunda in baka san su ba zaka iya rikita ababe. Kenan mas'aloli na ilimi ana tattauna su ne a ilmance. Kamar yanzu misali mas'alar da muka taɓa magana akan ta cikin waɗansu darussa. Tsakanin mu ce bid'atun da khilafus sunna ba ɗaya ba ne. Yanzu idan muka ce abu biɗa ne, ya sha bamban da mu ce ya saba mu sunna. Ba duk abin da ya saba mu sunna ba ne yake zamantowa mai biɗa. Ba duk abin da ya saba mu sunna yake zamantowa biɗa. Yanzu in mutum ya saba mu sunna, sai mu ce abin da ya yi ya saba mai sunna. To abin da ya aikata nan da ya saba mu sunna, in ya riƙe shi a matsayin addini, to a lokacin abin ya zama biɗa. Amma in bai riƙe shi a matsayin addini, kawai da ya dai saba, to wannan sai mu ce me? Ha? Sai mu ce khilafus sunna. Yayi a matsayin abin da ya khilafus sunna. Misali, yanzu kaga malaman tajwidi suna da ka'idar waslul jami', kamar a haɗe misali isti'aza da bismillah, ko kuma suwar ɗin da suke kare suna da yawa. To in na zo na ce waslul jami'i khilafus sunna, ya saba ma sunna. Saboda mai annabi aya ɗaya ɗaya yake tsaya, bai haɗa aya biyu, sai mu ce wannan khilafus sunna ne. To amma sai ka zo ka karantar da waslul jami'i, sai ka ce yin shi mustahabbi ne, yanzu ya zan me? Ya zan biɗa. Amma inda haka ka zo kana kira ka haɗa aya biyu, ko ka haɗa aya uku, ko ka haɗa aya huɗu, ko ka yi su Abdul Basit haka su ma. Kaga wannan sai mu ce khilafus sunna, ya saba ma sunna. Amma sai ka ce amma haɗa aya biyu ko uku ko huɗu mustahabbi ne, to sai mu ce yanzu wannan ya zamanto me? Sai mu ce wannan ya zamanto biɗa. An fahimci wannan? Da haka zaka iya samun mutum ahlus sunna ne amma fihi biɗa ko biɗa ta. Yanzu masu yin duk in sun gama qira'a ayi sadaqallahu alazim, wannan ai biɗa ce. Amma ba lalle ba ne waɗannan ababen biyu su ma dole sai an tantance su. Ba wa lazimi ba ne duk wanda ya aikata biɗa ya zama to dan biɗa. Ƴan haddadiyya su ne ke da ka'idar cewa duk wanda ya faɗa ma biɗa to kawai dan biɗa ne. To yanzu kai ma ka san dan biɗa kuma. Tabdi'u kullu man waqa fil bid'ati shi ma biɗa ne yanzu. Tunda Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah yake cewa laysa kullu man waqa'a fil biɗa waqa'at al bid'atu alayhi. Ba duk wanda ya afka ma biɗa ba yake zamantowa dan biɗa. Tunda mutum yana iya biɗa kan jahilci. Yanzu a ƙasashen mu nan addu'ar da ake ta zanen suna bayan sallar asuba ba biɗa ba ce? Biɗa ce, tunda mutane sun ɗauka ita ce daidai, ita ce addini. Da aka tashi rosa waccan ta gargajiya da ake ƙarfe 7, ƙarfe 8 na sahi, 9 na sahi, sai aka ce abin da a sunna shi ne a yi a yi ta a masallaci bayan asuba. Me dalili? Suka ce ya annabi da aka yi mai aihuwa ya yi ya ce wuri da liyar laila gulamun sammaituhu bismi abi Ibrahim. Yanzu hadisi suka ɗauko suka yi mai gurguwar fassara, suka maida wannan abun ya zamanto addini, kaga ya zamanto mai kenan biɗa ce. To amma yanzu duk wanda ya zanen suna bayan sallar asuba ya zama dan biɗa? Ba haka ba ne. Tunda wani yayi ne saboda rashin sani, wani yayi ne a babin jahilci. Da haka ba duk wanda ya afka ma biɗa ba yake zamantowa dan biɗa. Yana ganin mu kwana nan tunda alamu dai wannan darasin kun ji tsoron shi. Yana